Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu ta tabbata dai jamhuriyar Nijar ta tsaida harshen Hausa a matsayin harshe a hukumance wanda za a dinga yare da shi. Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, yayin da muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai da ɗumi su tare da wasu cece kuce da suka kunno kai akan al'amarin tabbatar da harshen Hausa a matsayin harshen yaren da za a dinga amfani da shi a jamhuriyar Nijar. Tun fitar da wannan labari a gidajen jaridu, al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su. A yanzu haka dai gwamnatin juyin mulki a jamhuriyar Nijar a ƙoƙarinta na ganin ta tabbatar da 'yanci mai ɗorewa da kuma ci gaba mai ɗorewa tare da watsi da dukkan al'amuran da suka shafi turawan mulkin mallaka, sun tabbatar da harshen yaren Hausa a matsayin harshe mafi inganci da za a yi amfani da shi a jamhuriyar Nijar ɗin. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ɗin dai ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan shawarwarin da aka tsayar a lokacin taron muhawara na ƙasar da aka gudanar a watan Fabrairu na shekara ta 2025. Bugu da ƙari, mahukuntan jamhuriyar Nijar sun yanke shawarwari yin amfani da Ingilishi a matsayin harshen aiki baya ga Faransanci, kamar yadda za ku ji dai a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tabbatar da jamhuriyar Nijar akan turba madaidaiciya, ya kuma ƙara mata ƙaimi wajen watsi da waɗannan turawan mulkin mallaka da kuma dukkan al'amarin da ya shafi turawa a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
A jamhuriyar Nijar ta tabbata cewa an zaɓi harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa baki ɗaya, bisa amfani da ƙuduri mai lamba 12 na kundin tafiyar da tsarin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar. Ƙudurin kuma ya nuna da cewa, wato haka zalika ƙudurin ya nuna da cewa harsunan Faransanci da Ingilishi za su kasance harsuna na aiki a ƙasar. Da dai al'ummar ƙasar suka shiga cece kuce da ma muhawara kan wannan batu, musamman ma a shafukan sada zumunta. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya aiko mana da rahoto a kai.
Babban zaman taro na ƙasa ne dai ya ɗauki wannan mataki da aka saka a cikin kundin tafiyar da harkokin mulki na ƙasar ta Nijar a ƙuduri mai lamba 12, inda aka yi batun harsuna da ake amfani da su a ƙasar ta Nijar da suka hada da Larabci, Buduma, Fulatanci, Gurmanci, Hausa, Kanuri, Tagadalci, Tamajak, Tasawak, Tubanci da kuma Zabarmanci. Sai dai ganin yadda Hausa ke a matsayin harshen da aka fi amfani da shi a faɗin ƙasar ta Nijar ya zama na harshe na ƙasa a halin yanzu, yayin da Faransanci da Turancin Ingilishi za su kasance harsuna na aiki. To ko me hakan yake nufi? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Ato na Maiwa, masanin dokokin shari'a, malami a jami'ar birnin Tawa.
Ba yana nuhin fifita harshen Hausa ba ne bisa ga sauran halussa. A'a, manuhol shine harshen da an kahi unhwani da shi a cikin ƙasa. Ko da ma a ce ta fannin kasuwanci ne, ko da ma a ce ta fannin zamantakewa ne. Kenan yana da kyawu mutane kada su jahilci manuhar.
Tun da fitar wannan labari yayin da aka wallafa shi a jaridar ƙasa, mutane suka yi ta yaɗa wannan ƙuduri na 12 wanda ya magana kan harsunan ƙasar ta Nijar, inda kowa ke tofa nashi albarkacin baki. To ko hakan ba zai haifar da wata rashin fahimta tsakanin kabilun ba? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Dikko Abdurrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram.
Wannan ba zai iya kawo wani cikas ba, bai iya ɓata zaman mu, bai iya sa kuma yau a ce an fifita wani yare saboda wata manufa. A'a, Hausa in kun doka yau Nijar kashi 80 cikin 100 duka al'ummar Nijar suna jin Hausa. Kuma ba wai dole ne ba a ce kai dan kabila ka Bahaushe ne kake jin wannan yaren. Yawan al'umma da kuma aikin da ake da ita cikin kasuwanci shine yake ba da dama a ce wannan yaren gwamnati ta sa hannu a kan shi na cewa shine yare na ƙasa.
Da yake magana kan wannan batu, ɗan jarida kuma masanin kimiyyar harsuna Baro Arzika ya ce idan aka yi la'akari za a ga cewa Hausa a yanzu harshe ne da duk sauran ƙabilu ke amfani da shi a fannoni daban-daban.
Sai dai kuma ya ce babban abin da ke da muhimmanci shine darajanta harsunan ta hanyar amfani da su, musamman ma daga magabata.
Kada ya zamanto ba a son kare sai rassa rani, ma'ana ya zamanto a ce ba za a yi amfani da Hausa ko da Zabarmanci ba sai in ana son a isar da wani sako na siyasa. A'a, ya zamanto mu'amala yau da gobe a matsayinka na magabaci, shugaban kasa, wani minista, wani dan majalisar dokoki, wani babban darakta da sauransu suna amfani da waɗannan harsunan namu domin yin duk wasu bayanai da su da al'ummarsu. Ya kamata ya zamanto an ƙara ɗaukaka su waɗannan harsunan a cikin makarantun boko wajen koyar da su, a cikin kafofin yaɗa labarai ya zamanto an ba su matsayi na musamman.
To koya su al'umma suka ji da wannan batu? Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar fulla ta Saidel Bar da Niger, ya ce sai fa an so ne batun zai iya kasancewa cece kuce.
Saboda ni nan da ke ma magana, ni nan ba san waye ne. Amma kaga na lakanci Hausa kamar jakin Kano. A Niger, majority al'ummar Niger da inda kuka duba kuka gani duka Hausa ne ake. Kenan da an ce an ɗauki Hausa ya zama sashe wanda za a sa a gaba a ƙasar Niger, ai ba matsala ba ce. Kuma alhali Niger kun duba kun gani duka al'ummomi duk an armu juna.
Abin jira a gani dai shine yadda akasarin 'yan takarda da suka yi watsi da harsunansa na gida suka fifita na waje za su fuskanci wannan sabuwar tafiya ta baiwa harsunan na gida babban muhimmanci a cikin mu'amala ta yau da kullum.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su dangance da wannan al'amari dai na tsaida harshen yaren Hausa a matsayin harshen da za a dinga amfani da shi a hukumance a jamhuriyar Nijar, yayin da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗauki wannan mataki ne dai biyo bayan shawarwarin da aka tsayar a lokacin taron muhawarar ƙasa, wanda kowa dai ya san wannan yana daga cikin shawarwarin da aka gudanar a wannan taro, wanda a watan Fabrairun nan da ya gabata na shekara 2025 aka yi taro na muhawarar ƙasa, wanda al'umma suka kawo ɗaya daga ciki shawarwarin cewar a tsaida wasu yaruka kamar guda biyu zuwa uku wanda za a dinga amfani da shi a hukumance. To ga shi dai al'amarin ya kai inda ya kai a yanzu haka. Bugu da ƙari, mahukuntan jamhuriyar Nijar ɗin sun yanke shawarwarin yin amfani da Ingilishi a matsayin harshen aiki baya ga Faransanci. Kamar yadda muka sani dai, harshen Faransanci shi yake ci, shi yake yamutsa hazo a jamhuriyar Nijar ɗin. A ƙoƙarin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin na ganin ta tsaya da ƙafafunta, na ganin ta yi watsi da dukkan wasu al'amura da suka shafi ƙasar Faransa, hakan ta jawo suka sake watsi da Faransancin. Kamar yadda dai muka sani, yunƙuri ne dai na sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda muke roƙo Allah ya ƙara dafa masa, ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen watsi da dukkan al'amuran da suka shafi Faransanci da kuma Turawan mulkin mallaka. Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin al'amarin, ya kuma ƙara kawo mana sauƙi da mafita da rangwame, ya ƙara ba mu hanyoyi wajen yin watsi da waɗannan mutane domin ci gaban ƙasashenmu. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.